Bismillahirrahmanirrahim. Ni da ƙanin mijina. Babi na biyar. Cikin ɓacin rai da ƙunar zuciya Abba na ya mani wani irin kallo, wanda ya sa 'ya'yan cikina kokawa, ƙirjina ya tsananta bugawa. Na shiga ruɗani, a zafafe ya fara yi mani magana. Mijinki ya je ya kai mani ƙararki a kan yanzu bai isa da ke ba, kuma bai isa ya faɗa ki ji ba. Shi kenan, ni ba zan ce maki komai ba. Dama burinki bai wuce ki zubar mamu da mutunci ba, da kimar mu. Kina yi wa mijinki rashin daraja saboda kawai a zage mu a ce mun kasa ba ki tarbiyya mai kyau, wanda Allah ya san muna iya bakin ƙoƙarinmu. A kullum burinki bai wuce ki gan mu muna sintiri a ƙofar gidanki wajen ba ki haƙuri, saboda ga mu tsofaffin banza ko? Ban san lokacin da na zuba wa Abbana idanuwana ba, saboda maganar da na ji yana faɗa a kan Hisham ba ƙaramin mamaki na ji ba, da har Hisham ya iya zuwa ya dubi iyayena ya sanar da su ba na yi masa biyayya, bayan ni ce ya kamata na kai shi ƙara a kan mugun halin da yake nuna mani. Durƙushewa na yi a gurin tare da riƙe ƙafafuwan mahaifina, na shiga rera masa kuka mai ban tausayi. Har cikin ransa Abbana yake jin kukan da nake yi, wanda ko ba a gaya masa ba ya san ina cikin damuwa. Kallo ɗaya za ka yi mini ka hango tsantsar damuwa a tattare da ni. Na yi baƙi na rame kamar ba ni ba. Ƙasa ya yi da muryarsa, kallo ɗaya za ka yi masa ka hango tsantsar tausayina a tattare da shi. Cikin rashin kuzari ya iya buɗe bakinsa ya ce da ni, "Mama na, tashi ki zauna kan kujera." Ba musu na tashi daga durƙushen da nake na zauna a kan kujera, kamar yadda mahaifina ya umarce ni. Shi ma ya zauna kusa da ni ya kama hannuna kana ya fara magana. "Mama na, mai yake damun ki ne? Me ke faruwa tsakaninki da mijinki?" Ba yadda mahaifina bai yi a kan na sanar da shi abin da ke faruwa tsakanina da mijina ba, amma na ƙi gaya masa. Ba na son mutunci da ƙimar mijina ya zube a gun iyayena. Na san matuƙar na buɗe musu cikina ba shakka za su yi masa tsanar da ba su taɓa yi wa wani mahaluƙi ba a doron ƙasa. Saboda duk duniya idan kana son ka ga ɓacin ran mahaifina, tam ka taɓa ni. Shi ya sa na ɓoye masa damuwata, saboda ina son rayuwa da mijina duk da ba daɗin zaman nake ji ba. Ganin tabbas ba zan gaya masa damuwata ba ya sa ya shiga yi mani nasiha mai shiga jiki, tare da roƙona a kan na ci gaba da yi wa mijina biyayya, na bi shi sau da ƙafa kamar yacce na ga mahaifiyata ke yi masa. Na karɓa tare da yi masa alƙawarin insha Allah zan kiyaye. Ba ƙaramin daɗi Abba na ya ji ba. Mai da dubansa Abba na ya ga Ihsan da ta takure kanta waje ɗaya, wanda tun da Abban na ya fara magana, ƙala ba ta ce ba, idan ba kallon mu ba. Shekararren ajiyar zuciya Abba na ya sauke. Ya ɗauke kansa daga kallon da yake yi wa Ihsan ya miƙe tsaye tare da yi mamu sallama ya tafi. Ko bi ta kan Ihsan bai ƙara yi ba. Wata shekararriyar ajiyar zuciya na sauke, tare da runguma Ihsan ina godiya ga Ubangiji da ya sa Abbana bai ji mugun nufin da muke ƙullawa ba ni da Ihsan. Harara Ihsan ta wurgo mani tare da cewa, "Hmm, ke gabanki ya faɗi ko ni? Kin san fa wannan tsohon naki ba so na yake yi ba Zulaihat." Ɓata rai ne kamar ban taɓa dariya ba na ce da ita, "Mahaifin nawa ne tsoho?" A sigar wasa ne mata maganar. Dundu na kai mata a baya muka saka dariya gaba ɗayanmu. Mai da duba na ne ga Ihsan na ce, "Yanzu ni dai duk ba wannan ba ƙawata, wallahi ina cikin halin buƙatuwa. Ba zan taɓa iya daurewa ba saboda na riga da na kai ƙololuwa, ba na jin kira. Kawai ki kira guy ɗin da kika yi mani magana tun yanzu idan yana ƙasar, saboda ba ƙaramin saka rai na yi ba." Na faɗa ina mai matso ƙwalla daga idanuwana, saboda na san hanyar da na ɗauko wa kaina ba mai ɓullewa ba ce, kuma ba za ta haifar mani da ɗa mai ido ba. Amma saboda shaiɗan ya yi mini rawa a kai ya nutsar da ni a kogon wahala, ba na ji ba na gani. Kawai burina bai wuce na gan ni ana murzana ba. Dariyar mugunta Ihsan ta dinga yi mani wanda har na fara harzuƙa ganin na ɗau zafi ne a kan dariyar, ya sa ta tsagaita, tare da kai mani duka a kan latsa-latsan cinyoyina da na sake cikin rashin sani. Ina kallo Ihsan ta ɗauki waya ta yi kiran namijin da muka yi za ta haɗa ni da shi. Kiran wayar Ihsan ta dinga yi, sai da ta yi masa kira biyar kana ya ɗauki wayar, cikin gadara da nuna isa yake magana. Jin abin da Ihsan take faɗa masa ya sa ya yi saurin ƙara sautin muryarsa. Jin muryarsa kaɗai da na yi ta tabbatar mani da ya ƙware a iya fasikanci. Kamar a jiraye yake ya ce, "Kuna ina yanzu ya zo na ɗauke ku?" Daga jin abin da ya faɗa na ji cikina ya yi wani irin murɗawa, hankalina ya tashi. Tsoron abin da muke shirin aikatawa ya ɗarsu a zuciyata.
Amma na yi ƙoƙarin cire wannan tunanin a zuciyata, saboda na riga na ɗauki ruɗin shaiɗan. Ina kallo Ihsan take yi masa bayanin yacce za a ɓullo wa harkar, saboda ina da aure. Amma abin mamaki maimakon na ji ya ce a'a sai na ji ya yi ihu yana faɗar dama na fi son mu'amala da matan aure, saboda sun fi daɗi. Jin wannan maganar da ya yi ya sa ƙasa na ƙara ɗurar ruwa. Ban san lokacin da na fara zubar da hawaye ba. Shiru na ina sauraron wayarsu da Ihsan sai ji na tana ce masa, "Lashe baka da dama. Wai kai baka gajiya da having sex da mace ne?" Ke ƙyale ni wallahi ni bana gajiya da sex. Na fi son kullum na gan ni a kan mace ina famar yi mata sukuwa. Kawai ki gaya min inda za mu haɗu saboda gaba ɗaya kin sa hankalina ya gama tashi. Murmushi Ihsan ta yi kamar yana ganinta, tare da yi masa alƙawarin za mu zo gobe. Ta yi masa sallama ta katse wayarta. Duk abin da suke faɗa a dodon kunnena. Ban san lokacin da na fara yi mata godiya ba, saboda za ta samar mana abin da na daɗe ina kwaɗayin na samu. Muka tsayar da lokacin da za mu haɗu a gobe. Ihsan ta yi mani sallama ta tafi. Ganin Ihsan ta tafi ya sa na tashi na rufo ƙofar falona, kana na haura sama. A hankali na tura ƙofar ɗakin saboda gudun kar na tayar da Jannat daga bacci. Tunda na ji shirun ya yi yawa na daina jin motsinta, hakan ya tabbatar mani da bacci ta yi. A hankali na cusa kaina cikin ɗakin a kwance na hango ta a ƙasa. Murmushi na yi kana na je a hankali, na ɗauke ta daga ƙasa na mayar da ita a kan gado. Banɗaki na shiga na sakar wa kaina ruwa. Ina wanka ina nazarin mummunan aikin da nake shirin aikatawa. Ganin zuciyata na neman hana ni na yi watsi da tunanin na ci gaba da wankana. Har na gama, ina gama wankan na fito gaba ɗaya jikina ba ƙwari. Zuciyata sai saƙe-saƙe take yi. Tsayuwa ne a gaban miro na fara shafa mai a hankali. Ɗaure nake da ɗan ficicin towel iya bambam ɗina. A hankali Hisham ya turo ƙofar ɗakin ya shigo. A bakin miro ya hango ni. Ya zuba mani idanuwansa a bambam ɗina ko ƙiftawa ba ya yi. Sai haɗiyar yawu yake yi. Ni kuwa ban san da mutum a bakin ƙofa ba. Cikin rashin sani ya sa na sunkuyar da kaina ƙasa don na shafa wa ƙafafuwana mai, ga shi ba ni da wando a jikina. Ai kuwa na turo masa ƙasana gaba ɗaya. A take hankalinsa ya yi masifar tashi. Lokacin da ya arba da ƙasana da ya sha aski lokaci ɗaya zuciyarsa ta fara harbawa, sha'awar shi ta tashi. Ya nufo ni gadan-gadan. Tsayawa ya yi dab a kaina. Har yanzu ban san da mutum a kaina ba, saboda ba miro nake kallo ba, kaina na ƙasa. A rikice na ji. Ɓangaren su Faisal, Faisal da Arishat kuwa kwance suke a kan gado sun rungume junansu. Sai saukar da numfashi suke yi suna shaƙar ƙamshin jikin junansu. Murmushi Arishat ta yi wa Faisal kana ta ce, "Friend ba ka da dama fa, ashe haka ka iya sukuwa ban sani ba." Murmushi Faisal ya sakar mata ya ƙara matse ta jikinsa. 'Yar ƙara ta saki ah. Kana ta ce, "Allah da na san ka iya irin wannan da ba zan taɓa kula abokinka ba, saboda dama na ɗauka shi ma ɗan hannu ne, kuma da ganinsa ka san zai yi ƙarfin sukuwa a kan mace. Kuma ni na fi son namiji mai ƙarfi wanda zai iya sex da ni sai na yi kuka. Shi ya sa kawai na so na ba shi kaina ashe shi ƙaton baƙauye ne." Haɗa bakinsu Faisal ya yi guri ɗaya ya fara tsotso cikin kasalalliyar murya ya fara magana. "Baby na ƙara? Allah ban gaji da ke ba kina da mugun daɗi. Jin ki nake kamar zuma don Allah ki bari na ƙara ko sau ɗaya ne." Murmushi Arishat ta yi kana ta wangale masa ƙafarta ta ce, "Ga shi zo ka yi dama ni ma ban gaji da kai ba, ka yi ta yi har gari ya waye." Gyara mata kwanciya Faisal ya yi kana ya haye saman ruwan cikinta. Sai sukuwa yake yi suna ihu da sambatu. Sai da suka yi mai isar su kana suka bar juna. A tare suka shiga toilet suka yi wanka suka fito. Abinci suka saka aka kawo musu suka ci a nan Arishat ta kwana suka ci gaba da masha'arsu. A hankali Hisham ya fara taka ƙafafuwansa kamar mai koyon tafiya har ya ƙaraso inda take a tsaye. Tsayawa ya yi ta bayanta yana kare mata kallo, ya zuba wa manyan mazaunanta dara-daran idanun shi masu kama da na bacci. Wata mahaukaciyar giyar sha'awar ta ce ya ji ta taso masa, tun daga saman kanshi har zuwa 'yan yatsunsa. A hankali ya janyo ta jikinsa ta faɗo jikinsa ya matse ta tsam, tare da ɗaura hannayensa duka biyu a kan breast ɗinta. Ƙamshin turaren jikinta na dukan hancinsa. Tsoro da fargaba ne suka ɗarsu a zuciyar Zulaihat. A hankali ta ji saukar hannayen mutum a jikinta. Ta yi saurin buɗe idanuwanta tare da buɗe baki za ta kurma ihu. Hisham ya yi saurin haɗa bakinsu guri ɗaya ya fara tsotsar bakinta.
Tare da shafa gashin kanta yana lumshe rinannun idanuwansa da suka kaɗa suka yi jawur. Idanuwansa ne suka sauka a kan Jannat da ke kan gado tana bacci. Ganin Jannat na bacci ya sa ya ƙara kama harshenta yana tsotso. Ido biyu ta yi da Hisham zuciyarta ta fara harbawa. Mamaki da al'ajabi suka ɗarsu a zuciyarta, tare da kokawa da numfashinta. Wani kallo Hisham ya watsa mata mai cike da tsantsar soyayya. Saurin kawar da kanta ta yi wanda sai da ya sa nutsuwa ta zo mata. Ci gaba ya yi da sarrafa ko'ina na jikinta, hatta breast ɗinta bai bari ba. Sai matsar su yake yi yana wani cije leɓe sai ka ce maye. A hankali ta fara jin daɗin yacce yake sarrafa ta yana sumbatun bakinta yana tura harshensa cikin kunnenta yana tsotsa. Gaba ɗaya hankalinta ya gama tashi. Cire bakinsa ya yi daga nata ya ja hannunta ya kashe wutar ɗakin tare da yi wa Jannat addu'a. Suka bar ɗakin. Kai tsaye ɗakin Zulaihat ya shiga. Zulaihat da ke bin bayansa sai ka ce raƙumi da akala tana bin sa da kallo. Suna shiga ɗakin ya kashe wutar ɗakin mai haske ya kunna marar haske. Ya manne ta a bangon ɗakin. A hankali ya fara ƙoƙarin raba ta da towel ɗin da ke jikinta. Ita kuwa sai jijewa take yi tana hana shi. Amma a zuciyarta masifar so take yi. Kawai ta yi hakan ne don ta ja wa kanta girma da kuma jan aji irin namu na mata. Magana ya fara yi mata a hankali cikin kunne ya sa gaba ɗaya jikinta ya yi laƙwaf ba ƙarfi. Cikin kasalalliyar murya ya fara yi mata magana ya ce, "Ki sake mana hannuna na taɓa kayana, ina mararinsu. Ina son na ji su a bakina ina tsotsa." Gaba ɗaya Hisham ya zauce ya gama fita daga hayyacinsa, ya dawo kamar wani soloɓiyo, namijin hotiho, sai ka ce wani mashayin giya. Sai wasu sambatu yake mata marasa kan gado. Ƙin yarda Zulaihat ta yi. Shi kuwa Hisham ganin kamar ba za ta yarda da shi ba ya sa ya yi mata da ƙarfi, ya janye towel ɗin a jikinta. Sai ga shi ta dawo tsirara haihuwar uwarta. Ido huɗu Hisham ya yi da dukiyar Fulaninta ya ce, "Oh my God!" Ya faɗa ya yi cikinta yana neman damƙarta. Ita kuwa ta fara ja da baya ya yi saurin damƙar hannuwanta ya saka ta jikinsa ya matse ta gam. A hankali ya haɗa bakinsu ya fara tsotsar harshenta yana shafar jikinta ta ko'ina. A take jikinta ya ɗau kirma. Wani irin feelings ɗin shi ta ji ya fara bijiro mata. A hankali ta fara miƙa jikinta ya fara kirma lokacin da ta ji saukar bakin Hisham a kan breast ɗinta. Ya sunkuyar da kanshi ƙasa ya kama kan nipple ɗinta ya fara tsotsa. A hankali yana murza ɗaya. ‘Yar ƙara Zulaihat ta saki ta ƙara shigewa jikinsa. Ganin hakan ya sa Hisham ya fara janyo ta a hankali har suka ƙaraso bakin gado. Ɗaura ta ya a kan gadon ya kwantar da ita kana ya cire rigar jikinsa ya haye gadon. Kan jikinta ya hau sai murza ta yake yi. Gaba ɗaya ta gama tayar mashi da sha'awarsa. Ba abin da yake buƙata illa ya ji shi a cikinta yana sassaƙar ta. Wasanni ya dinga yi da jikinta daban-daban sai da ya tabbatar ya gama zautar da ita kana ya haye kanta ya fara gurzar ta. Sai ka ce ana gurza kuɓewa haka take zuba. Sai da Hisham ya yi kusan awa 2 a kanta bai sauka ba tun tana jin daɗi har ta fara jin ciwo a ƙasanta. Shi kuwa Hisham ba ruwan shi sai gurzarta yake yi sai ka ce ya samu jaka. Wani ƙarfi na ƙara zuwar masa. Kukan da ya ji tana yi ne ya sa ya sauka daga jikinta ya dawo gefenta ya kama breast ɗinta yana ta murza, yana yi yana saka bakinsa yana tsotsa. Ƙara miƙewa sha'awarsa ta yi, ya yi saurin miƙewa daga kwancen da yake ya ce, "Don Allah ki bari na ƙara ko sau ɗaya ne, wallahi ban gaji da ke ba. Kina da daɗi sosai, ki taimake ni Zulaihat ki bari na yi ko sau ɗaya ne. Wallahi idan ban yi ba zan iya mutuwa." Janyo hannunta ya yi ya ɗaura a kan wandonsa ya ce, "Baby taɓa ki ji, kin ji yacce nake ji ko? Ki bari na yi ko sau ɗaya ne, da na yi zan sauka." Hisham ya faɗa tare da shagwaɓa fuska kamar zai yi kuka. Ba ko kunya gaba ɗaya ya manta yadda yake wulaƙanta ta kan sex. Ya manta har ce mata ya yi jarababbiya, ta mayar da sex tamkar abinci. Ganin yacce gaba ɗaya ya fita daga hayyacinsa kuma tabbas yana cikin buƙatuwa gaba ɗaya ya dawo kamar wani zararre ya ruɗe. Gaba ɗaya sai hauka da sambatu yake yi. Kallonsa Zulaihat ta yi da rinannun idanuwanta da ta sha kuka a take ta ji tausayinsa ya kama ta. Ga kuma yacce take jin ƙasan tana yi idan ta tuna yacce ƙasan take mata zafi sai ta ji hankalinta ya ƙara tashi. Amma ba yacce ta iya dole ta daure ta ce da shi, "Tom amma don Allah Yaya Hisham ka yi mini a hankali. Wallahi ƙasana ka ji mani ciwo na fara jin zafi." "Zan yi maki a hankali yacce ba za ki ji ciwo ba kin ji ko?" Ya faɗa tare da ƙara janyo ta jikinsa. To masu saurare.
Bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi inda muka tsaya. Sai dai ku yi haƙuri da wannan feji, domin ni ma da nake karantawa kunya nake ji. Uwa.